Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tabbas adawar siyasa ba ƙarya ba ce, amma cin mutunci da zagi da alakanta mutum da shan ƙwaya da shan giya da alakanta mutum da wani al'amari na hauka, wannan ba adawar siyasa ba ne. Ya koma tsantsagwaron rashin hankali da kuma rashin manufa da kuma rashin sanin ciwon kai, wanda ka iya dunkule su ga baki ɗaya ka sanya su a tsantsagwaron jahilci. Wato wannan abin ya kamata a ce a taka masa burki, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kuma za ka iya cewa kaf ƙasar nan, duk mawaƙa da ake da su a ƙasar nan na siyasa, babu wanda yake da irin wannan salon in ba Dauda ba. Domin babu wani babba a ƙasar nan wanda ya yaba a baya, ƙila yanzu idan hanya ta raba su ko ra'ayi ya raba su, ba tare da ya ci mutuncinsa ba, ya ƙasƙantar da shi, ya alakanta shi da munanan abubuwa. Wato duk lokacin da kake son ka tallata ɗan takaranka, akwai buƙatar ka fito da qualities ɗin wannan ɗan takarar naka. Shi kuma wanda yake ɗan adawa, ka fito da gazawarsa ba tare da wato attacking personality ɗinsa ba. Duk duniya ba inda ake irin wannan siyasar in ba a irin wannan yankin ba, kuma akan wannan mutum ɗaya. Sannan yayi grooming yara wanda babu abin da suka sani in ba wannan yaran ba: zagi, cin mutunci. Duk wanda ya saba, ce duk wanda ya saba da ra'ayinka, babu abin da zaka kalubalance shi da shi in ba zagi da cin mutunci ba. Yanzu ashe ba za a iya tsayawa a yi abu cikin mutunci da kima ba? Dan ra'ayin siyasa ya raba mu, abubuwa nawa suka haɗa mu? Musulunci ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu, abubuwa da dama. Ka iya cewa abubuwa 90 sun haɗa mu, abubuwa 10 suka raba mu. Yanzu a ce akan abubuwa 10 za mu ɓata wa'ancan alaƙan na kaso 90? Shin siyasar nan in an buga ganganta an gama, shi kenan duk alaƙa da mutuntaka da Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa, sai a ce duk an watsar da irin wa'annan abubuwan? Sannan wannan me yake koyar da 'yan baya? A matsayin Dauda na mawaƙi, yana da dama yara waɗanda suke kallon sa a matsayin role model, wanda suke son su kwaikwaye shi, wanda suke son matsayi da ɗaukaka da Allah Ta'ala ya bashi, su ma Allah ya basu irin wannan. Yanzu irin wannan salon shine abin da za su ɗauka? Ya zamto duk wani wanda ya saba da ra'ayinka kawai zagi, cin mutunci za ka bi ta kansa. Yaran da ya grooming, kowane ne, kowane ne a ƙasar nan, wallahi za su zage shi. Yanzu recently wani yaron Barau ne fa yake kalubalantar Dauda, amma kawai yaran nan suka farwa Barau Maliya, ɗan ta'adda mai goyon bayan ɗan ta'adda. Dan Allah, wannan wani ci gaba ne? Wani irin illa ne ake yi wa al'ummarmu da irin wannan salon? Something need to be done. Duk irin wannan bala har garar da haraga da harmagaga da hargida, arewa zaka same shi, a kudu ba ka taɓa samun shi haka ba. Ƙasashen Afirka wanda muke ganin mun fi su, ba irin wayannan abubuwan. Mutanen da ta dalilin su Allah Ta'ala ya ɗaga Dauda, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso, Allah ne ya ɗaga shi, amma su ne sila. Amma wani irin zagi ne da cin mutunci na tsaman nama na attacking personality wanda bai musu ba? Marigayi Buhari, babu abin da aka gama mulki da yake neman gindin zama a wurin wa'annan, me bai gaya Buhari ba? Even though duk abin da ya faɗa akan Buharin gaskiya ne, amma shi ba shi daga cikin mutanen da ya kamata a ce ya faɗi wayannan abubuwan. Saboda haka wannan ba tarbiyya bane, ba sanin ciwon kai bane, wannan kuma ba siyasa bane, ba adawar siyasa bane. Wannan ya koma rashin hankali, ya koma rashin sanin ciwon kai, and something need to be done, domin babu wanda ya tsira. Hatta shi Tinubun yau in ya gama mulkin sa yana neman gindin zama a wurin wasu, wallahi zai zage shi tas. A ce kai ba abin da ka maida in ba zagi da cin mutunci da attacking personality din mutum shine abin yi. Wallahi wannan hanyar ba mai bullewa ba ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tabbas adawar siyasa ba ƙarya ba ce, amma cin mutunci da zagi da alakanta mutum da shan ƙwaya da shan giya da alakanta mutum da wani al'amari na hauka, wannan ba adawar siyasa ba ne. Ya koma tsantsagwaron rashin hankali da kuma rashin manufa da kuma rashin sanin ciwon kai, wanda ka iya dunkule su ga baki ɗaya ka sanya su a tsantsagwaron jahilci. Wato wannan abin ya kamata a ce a taka masa burki, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kuma za ka iya cewa kaf ƙasar nan, duk mawaƙa da ake da su a ƙasar nan na siyasa, babu wanda yake da irin wannan salon in ba Dauda ba. Domin babu wani babba a ƙasar nan wanda ya yaba a baya, ƙila yanzu idan hanya ta raba su ko ra'ayi ya raba su, ba tare da ya ci mutuncinsa ba, ya ƙasƙantar da shi, ya alakanta shi da munanan abubuwa. Wato duk lokacin da kake son ka tallata ɗan takaranka, akwai buƙatar.
Ka fito da qualities ɗin wannan ɗan takarar naka. Shi kuma wanda yake ɗan adawa, ka fito da gazawarsa ba tare da wato attacking personality ɗinsa ba. Duk duniya ba inda ake irin wannan siyasar in ba a irin wannan yankin ba, kuma akan wannan mutum ɗaya. Sannan yayi grooming yara wanda babu abin da suka sani in ba wannan yaran ba, zagi, cin mutunci. Duk wanda ya saba, a ce duk wanda ya saba da ra'ayinka, babu abin da zaka kalubalance shi da shi in ba zagi da cin mutunci ba. Yanzu ashe ba za a iya tsayawa a yi abu cikin mutunci da kima ba? Dan ra'ayin siyasa ya raba mu, abubuwa nawa suka haɗa mu? Musulunci ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, ƙasa ta haɗa mu, abubuwa da dama. Ka iya cewa abubuwa 90 sun haɗa mu, abubuwa 10 suka raba mu. Yanzu a ce akan abubuwa 10 za mu ɓata wa'ancan alaƙan na kaso 90? Shin siyasar nan in an buga ganganta an gama shi kenan, duk alaƙa da mutuntaka da Allah Subhanahu Wata'ala ya haɗa, sai a ce duk an watsar da irin wa'annan abubuwan? Sannan wannan me yake koyar da 'yan baya? A matsayin Dauda na mawaƙi, yana da dama yara waɗanda suke kallon sa a matsayin role model, wanda suke son su kwaikwaye shi, wanda suke son matsayi da ɗaukaka da Allah Ta'ala ya bashi, su ma Allah ya basu irin wannan. Yanzu irin wannan salon shine abin da za su ɗauka, ya zamto duk wani wanda ya saba da ra'ayinka kawai zagi, cin mutunci zaka bi ta kansa. Yaran da ya grooming, kowane ne, kowane ne a ƙasar nan, wallahi za su zage shi. Yanzu recently wani yaron Barau ne fa yake kalubalantar Dauda, amma kawai yaran nan suka farwa Barau Maliya, ɗan ta'adda mai goyon bayan ɗan ta'adda. Dan Allah, wannan wani ci gaba ne? Wani irin illa ne ake yi wa al'ummarmu da irin wannan salon? Something need to be done. Duk irin wannan bala har garar da haraga da harmagaga da hargida, arewa zaka same shi, a kudu ba ka taɓa samun shi haka ba. Ƙasashen Afirka wanda muke ganin mun fi su ba irin wayannan abubuwan. Mutanen da ta dalilin su Allah Ta'ala ya ɗaga Dauda, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso, Allah ne ya ɗaga shi, amma su ne sila. Amma wani irin zagi ne da cin mutunci na tsaman nama na attacking personality wanda bai musu ba? Marigayi Buhari, babu abin da aka gama mulki da yake neman gindin zama a wurin wa'annan, me bai gaya Buhari ba? Even though duk abin da ya faɗa akan Buharin gaskiya ne, amma shi ba shi daga cikin mutanen da ya kamata a ce ya faɗi wayannan abubuwan. Saboda haka wannan ba tarbiyya bane, ba sanin ciwon kai bane, wannan kuma ba siyasa bane, ba adawar siyasa bane. Wannan ya koma rashin hankali, ya koma rashin sanin ciwon kai, and something need to be done, domin babu wanda ya tsira. Hatta shi Tinubun yau in ya gama mulkin sa yana neman gindin zama a wurin wasu, wallahi zai zage shi tas. A ce kai ba abin da ka maida in ba zagi da cin mutunci da attacking personality din mutum shine abin yi. Wallahi wannan hanyar ba mai bullewa ba ce.